Ok, domin saita Binance, bayan ka ɗauko application a Play Store, in ka shigo zai kawo maka fuska, sai ka taɓa Gmail kamar yadda ke ni yanzu zan zaɓi Gmail ɗin da nake so register. Ban so na yi register da wani abu, na zaɓi email kawai, zan danna continue Gmail. Ya nuna zaɓi email ɗin da nake so. To za ka yi waiting ya wuce, zai kawo maka nan. Idan kana so za ka sa referral code, but it is optional, za ka iya wucewa. To yanzu zan sa referral code ina shine BC0L2DN. Gashi nan na sa referral code, ina caccakawa, bari na ƙarasa. Kamar da kuke ganin shi, gashi nan ma a screen na yana landing. So bari ya ƙare mu ga. Bayan na sa, za ga cewa na gama, zan ce account, sun ce min "Account successful created", and then danna done. To sai ni noma na yake cancel. To sai ne sara verifying and verifying din Binance with BVN or NIN number. To yanzu misali in ka danna verify account ko kuma suka wuce da kai verify account direct kai tsaye, kamar yadda kuke gani yanzu dai dan wuce da ni kai direct, ba wai da kaina na danna na iso ba. To za ga sun ce na danna verify now. Yanzu da hannuna na danna verify now, kamar yadda kuma haka za ku danna idan ta nemo muku. Sai ka zaɓi wannan ƙasa kake. To I am in Nigeria. To everywhere you go za ka iya buɗe Binance. To everywhere you are za ka iya buɗe Binance. To yanzu na zaɓi Nigeria, zan danna continue, sai ka sa suna. To wannan nawa ba nawa ba ne, account ɗin wata ne. To zan rubuta sunanta shine, let me write, gashi nan na rubuta sunanta. Sai ka zo last name, shi ma ka sa sunanka mai uku ne, ka sa a tsakiya suna na uku, sai ka danna continue. Nan sai ka ƙara zaɓen nationality, Nigeria. To sannan sunan can da date of birth nan, kamar yadda kuke ganin za su rubuta, za ka iya yanko su, ba wai dole ka sa wanda yake kan NIN number ko kuma wanda yake kan BVN ɗinka ba, but it's better ka yi abun ma da BVN. To ya ka ƙara danna continue, zai kawo maka haka, zai ce ka sa address ɗin garin ku. Misali kawai ka fara sa sunan garin ku, kowane gari ne a duniya ka fara sa sunan shi, duk local government ɗin shi duk waye. To yanzu kuna gani na sa local government ina, ya wuce, ya ƙara wucewa continue da ni, ya kawo mun fuska kamar haka. Sai ya ce mun zaɓi wanda zan yi quick option, quickest option shine BVN, da kai da BVN. To zan sa BVN 22 ne farkon BVN. Don na sa BVN, ka da na next, zai wuce, zai kawo da kai liveness check, wato yadda za ka ɗau hoto selfie dan video record haka ka yi a mutumin da za ka buɗe mai. To yanzu bara ku ga bidiyon zan yi. Za ga ƙasa suna nuna ma ka yi kai, ka yi rufe ido, ka buɗe baki, ka juya, ka yi waye da duk dai. In ka gama, shi ma zai kawo maka nan gurin, zai ce maka "Verification complete", sai ya ce ma "Go to home page". Wato yanzu current now is pending, za ga sun sa under review a jikin nan. Bari can ya ɗan kauce, za ga sun sa pending. To so sai ka yi waiting in shi successful. To yanzu bara yi kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi successful, done. Mun ya gama komai. Saura me? Saura misali mu saita Catly. To yadda zaka saita Catly shine first ka taɓa deposit. In ka shigo ka taɓa deposit, either funding or spot, ka taɓa deposit, ka zaɓi USDT, sai ka zaɓi BNB Smart Chain BEP20. In ka kwafe shi, sai ka dawo cikin Chrome link ɗin da muka baka, sai ka danna, ka sa email ɗin da zaka tura, sai ka zo captcha ne ko menene dai, ka sa dai abin da suka rubuta ma a gaban can. Yanzu mun sa shi. Sai kuma misali ka sa password, za ka iya fara sa password sannan before ka sa captcha, ko kuma ka fara sa captcha before ka sa password, anyway yadda kake so. To misali muka sa password, mun danna sign up, create account. To zai kawo maka fuska. Farko zaka fara claiming din wancan abin da suka baka. Zaka zo ne ka yi paste din wannan abin da ka kwafo ta cikin Binance, sai ka danna continue kamar haka. Daga zaran ka danna continue, sai koma cikin Binance, za su maka deposit din wani amount mai 0.00 wani abu. To sai ka zo kana refresh, kana refresh, na ci gaba da refresh, za ga cewa deposit din ya successful. To but it take some seconds don bai kai minti ba, saboda ba skipping a cikin bidiyon nan. Since from the time that I start, ba wani skipping zai nuna mana. Yana zaka gani ga sun ce deposit kaza, ka danna kai shi, sai kalla amount ɗin da yake sai shine 0.002, naka zai zama difference. Sai ka zo nan inda suka ce ka sa, sai ka sa 0.0 abin da ka gani a naka, sai ka sa. Kun ga na ƙara lekawa, ya dawo 0.077. To gashi nan ya yi account ina yanzu haka ya yi create successful, saura deposit ne ya rage. Bayan ka yi rigista, komai ya gama successful. To kafin ka yi deposit, sai ka sa ka ga cewa nawa ya kamata ka yi deposit a cikin wannan Catly. To da farko za ka lissafa cewa misali ni yanzu ina so zan yi Deposit ɗin dala 15 wanda suke a Binance ɗina current now, but zan ƙara deposit, zan yi deposit ɗin dala 200 ne. To yanzu ina da dala 15, zan yi deposit ɗinta. To sai ka zo kowane Catly ɗaya 250 ne, sai ka ce 250 times 15 shine zai baka Catly 3,750. Sai ka zo misali wurin stake kamar haka, sai ka rubuta 3,750, sai ga cewa nawa zai kawo maka. Za ga sun ce Catly ɗinka za ta koma, za ka samu riban 1687, za ka samu riban ƙwaya 1687.5. To sai ka dawo ka fito dai, shine $6 kenan. Sai ka dawo ka fito, ka taɓa alamar can nan, sai ka zo ka sell ana, sai ka rubuta 1H 1897, I think is haka, ko ma ba ka ba ne da kusan haka ne. To idan ka rubuta ya ga cewa eh, za ka samu. To misali mu ɗauke ta a 18 kawai, 18 za ka samu, za ka iya cire $6 idan ka sa $15, za ka iya cire $6 per a cikin kwana 15, ba iya uwar kuɗin ka kenan. To a cikin kwana 15. Sannan misali shi idan ka riga ka siya, to abin da ya kamata shine ka sa a ranka cewa kuɗin nan kawai da shi za ka ta kasuwancinka, ba za ka zo ka cire shi ba. So idan ka ci za ka cire shi a time da ka siya, za ka iya samun faɗuwa, ba ka samu kuɗinka da ya kamata ba. To yanzu kai tsaye zan je zan yi deposit, zan siya, za ku ga yadda ake siya. A wayan da za ka yi ka siya, ko in ka ƙara danna kan nan ko kuma ka taɓa kan buy a nan. To anyway, in ka danna kan nan, ga nan buy Catly. In case of mu danna sell, sai mu danna buy. To zan copy wannan BNB Smart Chain ne. To zan zo in shigo Binance ɗina kamar haka. Mun gama damun sai ta Binance ɗin. To ga dala muna da shi. Duk wanda kuma yake so ya siya dala kuma yake son wani dala wani waye dai, to duk muna sayarwa. Anyway, kawai zai iya magana in tura mai dala a cikin Catly shi. To za ka cewa a nan yana mutum dala, but don't mind, zan taɓa withdraw kamar haka, sai in zaɓi USDT, tunda USDT zan tura. Sai in zaɓi send via crypto network, gashi nan send via crypto network. Sai ka suka ce maka long press to paste, sai mu pasting ɗin wannan address ɗin da muka sai ka danna select network. To yawanci za ku ga cewa an dai USDT aka saba transfer, ana transfer TRC20 ne. To but a wannan karan za mu transfer BNB Smart Chain. Sai mu danna ta kamar haka, sai mu danna max, ta yi sa mana duka kawai abin da muke da shi a cikin account ɗin. To ma kuma za ka iya tafawa ne, za ka zo ka tafa adadin amount da kake so ka yi transfer. To ni duka nake so ta mun transfer, ta ja cajin ta. Network fee din shine 0.29. Kaga kenan in ka siya dala 15 da wani ɗigo uku, to za ka iya tura dala 15 ɗin ka lafiya lau. To sai ka zo ka danna withdrawal kamar haka ana, sai ka danna confirm withdrawal. A wato ka danna confirm withdrawal, za su kara nuna maka cewa ga na address ɗin da za ka tura BNB Smart Chain and so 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 and so, za su da kaza, za ka tura kuɗi kaza. Sai ka kara danna confirm. Kamar yadda kuka sani, Binance ka'ida dole sai sun turo ma code, either ka zaɓa a email ko kuma a authenticator. Idan ka saita authenticator. To ni yanzu kai na ma already babu email, ai babu number waya, ba email. So da in ba ku manta ba, da muka yi register ba mu sa number waya ko email ba. Da misali zan taɓa phone number. Ai okay, mun sa phone number, oh, ba mu sa phone number ba. To zaka shiga setting, ka je security, zaka ga inda ake sa number waya, sai ka sa number waya. But mu da email muka yi, to idan a wancan ne za mu zaɓi email. To yanzu a zo mu a ce ni ma da email ɗin nake so a turo mu. To zan zo zaɓa tunda da email muka yi, sai mu kwatanta da email kowa ya gane. To sai in zo in shiga cikin Gmail ɗina, in je in kwafo. Kai tsaye gana a cikin Gmail ɗina, za ga cewa ga can message daga Binance, request withdrawal and so on. Zan janyo, sai ka zo nan, shi ba zai zo ma ta labule ba, dole ya ka shigo ka ɗauke shi. Sai ka zo kai copy, sai ka zo nan alamar gurin nan, sai ka yi danna paste. Kawai kana danna pasting, shikenan zai wuce. To method biyu ne. Idan email kaɗai ne akan naka, to da email kaɗai za ka yi. To idan kuma again kai da number da SIM, to za ka iya yi, za su ƙara turo maka da SIM.
Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ce withdrawal processing, wato yana under processing. Let me be my history. Za ga cewa is currently under processing. To za ka tsaya a ciki ko kuma misali za ka iya bari shi tun da misali already mun riga mun transfer. Bari mu dawo cikin Catly mu. Already ga muna a cikin Catly. Zan dawo again gurin buy, misali sai in ce confirm payment. Confirming means kamar ina confirming din, zan yi confirming din kuɗin da na tura. So bari mu danna. Duk da dai a nan dai bata nuna mana cewa ta hice ba, tana under processing.
But mu zo sai mu danna confirm. Yes, za ku ga cewa gashi nan "Successful bought Catly plus H77". Yanzu already na riga na siya. Za ku ga cewa Catly na, bari na refresh, kuna ganin 6677. To bari na refresh ku ga cewa zai ƙaru. Killing, za ku ga ya ƙaru. Yanzu already ina da Catly, na siya successful. To yadda zan yi staking ɗinsu shine zan zo mu danna alamar stake kamar haka, sai in ce 4054.895, duka zan yi staking ɗin, sai in danna stake now. Za ga sun ce "Stake successful". Yanzu na yi staking ɗinsu, za su fara kawo min income duk bayan 24 hours, zan rinka samun wani abubuwa da zan samu. To ta wannan hanyar ne za ka yi deposit, ka yi staking a cikin Catly. Ga waɗanda ba su da Binance, na bidiyon yadda ake buɗe Binance shi ma from first to the end, mutum zai iya zuwa ya kalla, ya buɗe Binance ya saita komai da kanshi insha Allah. To a wannan ne muka ƙarshen bidiyo na Catly. Sannan Catly is better than MTFE, abinda nake so ku sani kenan. Thank you for watching this video.